Wannan taro dai matasa ne masu mabambantan ra'ayoyi na siyasa da na addini suka haɗu waje guda domin tunasar da juna kan hanyoyin amfani da dandalin cikin mutuntawa ba tare da saɓawa addini ko dokokin ƙasa ba. Malam Munir Muhammad Usman tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ne a jam'iyyar LP, kuma ɗaya daga cikin 'yan siyasa da suka shaida wannan taro.
A magana ta gaskiya, na ji daɗin wannan taro da aka haɗa na zunzurutun matasa wanda suka fito daga mabambanta jam'iyya. Wannan shine ke nuna jihar Kano kan mu a haɗe yake, ba mu da irin rikici na ɓangaranci na siyasa a sauran jam'iyyu.
Duk da yake an yi wa wannan taro lakabi da bikin 'yan Facebook na jihar Kano, amma hakan bai hana makota Zazzagawa daga jihar Kaduna yin sammako don halartarsa ba. Ga dai wasu Zazzagawa da suka bayyana min cewa ba za a bar su a baya ba.
Daga Kaduna, da yake duka mu dai 'yan kafafen sada zumunta ne, kuma kaga da Kaduna da Kano za a iya cewa duka ɗaya ne, saboda akwai alaƙa, duka mu matasa ne.
Taro ya abu sosai wallahi, ya ƙayatar fiye ma da yadda muke abin nan.
Wai daga ina ka zo?
Daga Zaria ne.
Kwamarat Kabiru Sa'id Dakata, shugaban ƙungiyar gwagwarmayar nan ta Kaja, na cikin matasan dattijan kafar ta Facebook, ya kuma bayyana farin cikin sa kai yadda wannan taro ya kasance.
Da yawa wasu an san su da suna, amma wannan taron ya ba da dama a ga fuskokin juna, a yi zumunci, kuma taro ne da ya haɗa ɓangarori daban-daban, a musamman matasa a jihar Kano da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da sauransu.
To amma ga Kwamarat Aliyu Dahiru Aliyu, wanda ake yi wa lakabi da Sufin Zamani, ya ce taro ya yi armashi, sai dai kawai an samu ƙarancin halartar 'yan uwa mata.
To taro alhamdulillahi, kamar yadda ake gani, ka lura da bayana da gefena na za ga an cika mutane, cikar ta yi cikar kwari, abun na mamaki. Amma kuma cikin ikon Allah za ga kaso 99 na waɗanda suka zo gurin nan maza ne, babu gender balance a ciki.
Da alama dai wannan taro ya tasan haifar da ɗa mai ido, la'akari da yadda aka yi gaba da gaba cikin annashuwa da waɗanda a baya ke tada ƙura alƙalma a dandalin na Facebook. Malam Ismail Lamido shine shugaban kwamitin shirya wannan taro, ya ce tabbas an cimma abin da aka buƙata.
Alal hakika mu ma yadda taron nan ya kasance ba mu taɓa tunanin za a samu wannan nasarar ba. Nasarar da muke tunanin za a samu ba ta kai haka ba. Amma cikin ikon Allah kaga yadda muka samu bakuncin manyan gari da kuma manyan wanda suke amfani da kafar sadarwa ta Facebook na Kano State gaba ɗaya.
Wannan taro dai ya samu halartar fitattun masana da ƙwararru daga fannoni na rayuwa daban-daban. Daga cikin waɗanda suka gabatar da makaloli kan alfanun da ke tattare da kafar ta Facebook da kuma dokokin ƙasa, har ma da hukuncin da ka iya biyo bayan aka saba masa, sun haɗa da marubuci Malam Muhammad Bello Sharaɗa, Barista Abba Hikima Fagge da kuma Dr. Kabiru Sa'idu Sufi. Kazalika taron ya samu sanya albarka daga magayakin Kano Alhaji Magaji Galadima da kuma Yariman Kano Alhaji Umar Ado Bayero.